Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Nuhu Shehu. A cikin wannan darasin namu na yau, na zo muku da wata sabon sanarwa daga babban banki, wato First Bank, wanda duk wani mai amfani da account ɗin shi na First Bank ya kamata ya ji wannan sanarwa domin kare kanshi daga damfara, wato 'yan damfara, 'yan yahoo account ɗin shi na banki ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance wani farkon zuwan ka wannan shata mai albarka, kada ka manta ka taimaka ka danna alamar subscribe, kana kan sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode. A jiya ne babban bankin First Bank ya fitar da wata sabuwar sanarwa inda yake cewa idan ka san cewa a kai a kwastoma ne na First Bank, kuma ka daɗe da buɗe account First Bank, ko kuma ka buɗe account na First Bank kuma ka samu matsalar lamba waya ta faɗi, ko kuma ka canza layi, ka tafi banki kai wato a rijista wata lamba a matsayin alert, to ya kamata ka koma banki ka yi musu complaint domin a cire waccan lambar taka, a tsohon lambar taka da ka taɓa amfani da ita da account ɗinka na First Bank daga wannan account ɗinka na First Bank, domin guje wato a damfara a kai tsaye ba tare da wato ka sha ta wahala ba. Saboda duk lokacin da ka je buɗe account ɗinka, wato account ɗinka na First Bank, lokacin da ka sa lambar wayarka, su wanda za su buɗe wannan account za su wato kasa lambar ka wato guda uku kuma fiye da hakan ga.
A cikin wannan shirin namu nake so na yi amfani da wannan dama na gabatar muku wata muhimmiyar sanarwa daga manyan-manyan bankunan Najeriya, inda suke gaya mana cewa mu sani cewa
Na farko, za su sa lambar ka ɓangaren alert, na biyu za su sa lambar ka ɓangaren OTP, na uku za su sa lambar ka ɓangaren wato a Gmail ɗinka, ko kuma dai wani wato wani wuri daban dai wanda kai baka sani ba. To a dai wannan lokaci idan ba a yi ƙoƙari an ka cire wannan lambar daga cikin wannan a account ɗinka ba, to za a iya samun wannan layin naka, wato tsohon layin naka da ka canza, za a iya samun mai da wani, kuma wannan ɗin zai iya amfani da wannan layi, wato yi amfani da wannan dama ya cire ma kuɗi cikin account ɗinka ko kuma ya kwashe ma kuɗi cikin account ɗinka kai tsaye. Saboda duk lokacin da ka je canza lambar wayarka, wato lamba bayan layin ka ya ɓata, ka san cewa wannan layin naka da ya ɓata, tunda dai ba mai sai ne za ka yi ba, idan an ka ɗauki irin wata 3, su kamfanin gidan layi za su fidda layin kasuwa ta yadda wani zai iya samun layi. Sannan ko da ka tafi ka ce a canza maka lambar alert, to ta yi kawai a canza maka lambar alert, amma ba a canza maka wato lambar da wannan tsohon lamba da ke liƙe da account ɗinka ta sashin OTP ba. Ta haka ta wannan OTP zai amfani da wannan dama a cire maka kuɗi cikin account ɗinka ba tare da ka sani ba. Sannan kuma ko da dai misali ne ba a an canza maka lambar OTP ko kuma an canza maka lambar alert tare, to zai yiwu a samu matsalar da an canza maka lambar alert ya lafiya lau, amma kuma me lambar OTP za a rinƙa turo maka OTP cikin layin ka na alert, sannan kuma a turo OTP da cikin wancan layi, wato na tsohon layin ka wanda baka da shi a halin yanzu. To idan shi wannan wanda ya samu layin bayan wata 3 ya samu layin ka, matuƙar dai wannan layin na da OTP, zai yi amfani da wannan dama ya cire ma kuɗi cikin account ɗinka ba tare da ka sani ba. Don haka hakan ne suke ba da shawara akan cewa idan ka san cewa ka taɓa canza lambar layi da ka buɗe account da ita, to ka tafi banki ka yi complaining domin me a raba wannan lamba da kowane sashi akan abin da ya shafi wato account ɗinka na banki, domin in kare kanka ko kuma kare account ɗinka daga hacking na 'yan damfara. Bayan haka kuma, ga waɗanda su kuma ba su taɓa canza lambar su da sun ka buɗe account ita na First Bank ba, suna ba da shawara akan cewa mutum ya rufe layi ne ta yadda ko da layi ne ya ɓata, wani ya same shi, ba zai yi amfani da wannan dama wato na wurin ganin cewa ya cire maka kuɗi cikin account ɗin shi na banki ba. Insha Allah kuma a cikin bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda za ku rufe wannan layin naku, ko in ce za ku samu wannan layin naku security code, ta yadda ku kaɗai ne za ku iya buɗe wannan layin. Ko da wato layin naku ya ɓace ko kuma wani ya sace, to ba zai iya buɗe wannan layin ba hatta sai in ku ya san security code ɗinku, kun ga ba zai iya san security code ɗinku ba saboda ba za ku ba shi wannan security code ɗinku ba. To insha Allah idan kuka hakan nan, ko layin ku ya ɓace, ba za ku samu matsalar wato challenging da account ɗinku na banki ba. Duk wannan abubuwa suna wato faɗa mana shi ne domin mu kiyaye, saboda a koda yaushe sabuwar damfara tana hitowa, su kuma suna yin ƙoƙari su sanar da ku domin ku kare kanku daga wato harkar hacking, saboda ita harkar hacking ta harkar yanar gizo tana tafiya ana rufewa ne, ba wai abin na wanda aka cewa an kai ƙarshe ne ba. To Ubangiji Allah ya taimake mu baki ɗaya, kuma Allah shi kare mu daga irin wannan harkar ta damfara da mu da ƴan uwa musulmai baki ɗaya. Na gode kula ku daga naku Nuhu Shehu Kaji. Nan ne muka kawo ƙarshen wannan sannan kada ka mance ka danna like da wannan bidiyo, sannan ka share wannan bidiyo namu wajen al'umma su gani su amfana.